Wato siyasar duniya ce ta sa ake yi wa Kwankwaso irin wannan zagon ƙasa. Mu mun sani a arewacin Najeriya ba mu da wani babba wanda yake da faɗa aji, wanda yake da kwarjini da san 'yan uwansa irin Kwankwaso a arewacin Najeriya. Kamar yadda yanzu idan muka je kudancin Najeriya babu kamar Amaechi. Duk wannan abin ina so ku gane cewa ana so a shafa wa Kwankwaso ne baƙin fenti, musamman a irin Kiristawan da suke kudancin Najeriya, saboda yanzu ya zame musu ciwon ido. Shine ake so a yi siyasar duniya, a shigo da Trump cikin abin. Wato mun sani cewa a kudancin Najeriya suna da kamar Amaechi. Amaechi mutum ne mai kishi. Ba wai na ce yana kishin iya Kiristoci bane ba ko 'yan kudu, a kishin Najeriya gabaki ɗaya. Kamar yadda Kwankwaso shi ma ba wai iya kishin arewacin Najeriya kaɗai yake yi ba, har kudancin Najeriya yana kishi. A cikin irin lafazinsa zaka gane. Kuma kowa dole dama na gina kansa kafin ya gina wani. Mu mun san da irin wannan. To yanzu mu ɗauko yanzu Kwankwaso da aka zo aka wannan shafa mai wannan baƙin fentin. Kun san cewa idan Kwankwaso ya kasance ya samu mulki a Najeriya, ba zai bari irin wannan cin kashin da su Donald Trump suke zuwa suke yi mana a cikin arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya ba. Wallahi ba za mu tolerating din wannan abun ba, ba za mu tolerating ɗinsa ba. Saboda menene? We are sovereign motherland. Muna cin kashin kanmu ne. Ban ga dalilin da za a sa waɗansu faɗa su zo su ringa procrastinating din tafiyar Najeriya ba. Ana mai da mu baya, such a retardation and backwardness. Don haka ya kamata mu tsaya mu nutsu. Yanzu misali, in kuka ɗauko irin kishin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake da shi, da kamar misali shi yadda Amaechi yake, saboda tsabar kishin da Amaechi yake yi, har arewacin Najeriya fa ya zo a nan wajen Zangira Road, kuna gani, sai da ya gina makaranta ta Kiristoci, ko in ce ta 'yan kudu. Saboda menene? Yawanci 'yan kudun da suke nan ba sa iya affording, ko in ce ba sa iya sa 'ya'yansu a makarantun gwamnati, saboda ana ganin cewa kamar system na karatun mu na 'yan gwamnati, it is poor, baya wani tafiya, such kind of bad governance ne a cikin irin wannan education da ake bayarwa ga 'yan arewacin Najeriya. Shi kuma sai ya zo ya gina makaranta yanayin yadda su za su ringa kai 'ya'yansu ciki. Duk wannan abin da yake nuna cewa ana buƙatar ci gaba a ƙasa gabaki ɗaya. Ya kamata mu gane dukkaninmu sai mun yaƙi wannan abin, ba Amaechin ba kaɗai, ba Kwankwason kaɗai ba, domin wa'annan bin za su target ɗin su, za su zo su menene, su mamaye su. Idan muka ɗauko kan Barau Jibrin Maliya, kuna ganin yanayin irin yadda fito shi ma ya harassing abin, ya zo ya fito da gaskiyar abin, ya zo ya kyamaci abin da Trump ya zo ya faɗa, yake cewa it is like ba a having genocide a cikin na arewacin Najeriya against Kiristoci, while there is genocide, but it is both Christians and Muslim. To wannan abin da ya zo ya clarifying, shi ma yana nan ya tsaya a cikin zuciyar su Trump. Da haka mu kuma a matsayin mu na 'yan arewacin Najeriya, a matsayin mu na 'yan Najeriya masu cin kashin kansu, za mu zo mu yaƙi abin nan iya bakin iyayenmu. Ba abu ne da za mu yi shiru ba. Mu daina taking wannan abin kamar abin wasa. Wallahi ƙasar mu ita ce first. Kun ga Najeriya nan tamu, kun ga Najeriya nan, wallahi dole sai mun sa ta a gaba, mun mata addu'a, mun bayar da dukkanin wata gudunmuwa da muke ganin za ta bayar da ci gaba a ƙasar nan tamu.